Abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa. Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa. Abinda an kai ajewa a nesa zai ta matsowa, da za a yi ta tunawa, ido ya dinga ganewa. Abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabowa. Jinin jikina ba a ƙinta mutane, jikin zabo zane shi yake yin ne. Sa da su sila ne, wa'adi mutuwa ne, to rabo samu ne, lokaci sa'i ne. Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa. Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa. Abinda an kai aji.
Na yi miki alkawari ba zan taɓa rabuwa da ke ba, komai ruwa, komai iska.
Kullum furen soyayya daɗa yawa yake a hannun masoya, amma a kullum ƙoramar su daɗa ƙafewa take.
To me yake janyo haka?
Me yasa za ka yi haka?
Kawai na ji bana son in ƙara ganin fuskar ta.
Ita ba za ta iya jurewa ba, saboda ita mace ce.
Kaddarar da Allah ya nufa za ta hau ɗan adam, tabbas babu makawa tana bibiyarsa. Duk irin nisan da dare yi, tabbas gari zai waye. Alamar kaddara tana bibiyar ɗan adam ne a lokacin da lissafinsa yake kwacewa.
Me yasa a koyaushe kake ƙoƙarin ka ga ka sasanta ni da Adam?
Matsalar ba iri ɗaya ba ce.
Iri ɗaya ce.
Dakata Abbas, ya zama dole ku ba abin da nake so ku yi.
Ina so in gaya miki ko me za a yi sai dai a yi.
To amma ta yaya hakan zai yi?
Zaɓi! Ba a gina ramin mugunta domin lissafin kai a fada ciki. A wani lokacin kuma idan kaddara ta bibiye ka, ramin da ka gina kai za ka fada cikinsa. Zaɓi!
To kuwa hakan da za ka yi shine zai ƙara kunna wata matsalar.
To a kusa kuwa za a yi karo tsakanin wannan jirgin da wannan motar kuwa.
Ita fa hanyar jirgi daban, hakanan ta mota daban, kuma ba za su taɓa haɗuwa ba.
Ta ya za a iya ci gaba da zama da maƙiyansa?
Ba za mu tsaya mu bi wani ba'asi ba.
Amma me yasa ko da yaushe kike son ki ga kina kare ta?
Ba kare ki nake ba. Kawai dai ina gaya maka gaskiyar abin da yake faruwa ne.
A kaddarar bibiyarsa da take yi ne na neman cewar abin da ta shuka lalle tana so ta girbe shi a gonarta. A wani kaddarar kuma da ta bibiya sai ta ga lissafin ba haka yake ba. Shi ma a nasa kaddarar ya tafi neman duniya ne domin ya cimma burinsa irin gashin da ya dasa. Zaɓi!
Ba na son yi magana da ita.
Wace ce? Ke dai kawai ki sha kurumin ki, Hajjaji.
Akwai matsala. Wace irin matsala kuma?
To yanzu ya za a yi a magance wannan matsalar?
Komai ma ya lalace.
Kana mu'amala da 'yan bori ko bokaye, shi yasa kake faɗar wannan maganar ko?
Ɗaukar nauyin shirin Kadami Hausa TV. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Kadami Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin na zaɓi zai ci gaba da zuwa. Labari, tsarawa da kuma bada umarni, Nura Mustapha Waye. Zaɓi!
Zaɓi ko hisabi, yaudara ko.
Anisa, na yi miki alkawari daga yau ba zan sake nisan take ba. Anisa, lokacin tafiyar ki yayi. Kada ki saki ki faɗa ma antin ki cewa ina tare da ke a makarantar nan.
Abba, ba zan taɓa gaya mata ba. Abba, yaushe ne za ka daina ɓoye kanka? Abba, yaushe ne za mu zauna mu uku mu sakata mu wala?
Kwanan nan za mu kasance tare, nan ba da daɗewa ba. Ki ƙara haƙuri, kin ji Anisa?
Na ji Abba, ina jiran lokacin.
Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa.
Abinda an kai ajewa a nesa zai ta matsuwa da za a yi ta tunawa.
Anisa, ina kika shiga ne tun ɗazu na ta neman ki ban ganki ba.
Anti, ai ina cikin banɗaki, ciki na ne ya ɓaci.
Wani abu kika ci wanda ya ɓata miki ciki?
Eh, na sha mangwaro mai yawa da aka fito break.
So nawa ina gaya miki kada ki ƙara shan mangwaro sama da guda ɗaya, kin ji Anisa?
To anti, ba zan ƙara ba.
Anisa, shin wani ya zo wajenki a yau a cikin makarantar nan?
Babu wanda ya zo gurina.
Ba wani wanda ya magana da ke?
Ni in ban da malamin ba wanda ya magana da ni.
To shikenan, zan tafi gida.
Lokaci sa'i ne. Komai daren daɗewa.
Yauwa, kin ga Anisa, ki tsaya nan ki jira ni, kin ji? Kar ki je ko ina.
A nesa zai ta matsuwa da za a yi ta tunawa, ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabowa. Jinin jikina ba a ƙinta mutane, jikin zabo zane shi yake yin ne, sa da su sila ne, wa'adi mutuwa ne, to rabo samu ne, lokaci sa'i ne. Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa.
Hello Asiya, ya akai? Kin gan shi a cikin makarantar?
A'a, ni dai na hanga ko ina ban gan shi ba.
Tsaya mana. Wallahi ta gabana suka wuce shi da wata. Ina baki wannan tabbacin yana cikin makarantar bai fito ba.
To lallai ka ci gaba da dakon sa. Lallai yana hanyar fitowa tunda an tashi daga makarantar fa.
To shikenan, ba matsala.
Anisa! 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 Wayyo Allah, na shiga uku. Anisa!
A yanzu Alhaji Umar. Karza yana can ƙofar makarantar su Anisa. Shi kuma Amingo yana can ƙofar gidan Asiya. Mun riga mun watsa fatsar cikin ruwa, wannan tarwaɗar bana sai an kama ta.
Shegen kifi kenan mai san tsintsiya. Tun farko ma laifinka ne. Da ka bari a lokacin da muka so mu kama shi, mun kama shi a lokacin, to da yanzu yana cikin koma sai dai ya ta wutsul ba hanyar fita. Amma ka ce mu ƙyale shi, yanzu ga irinta.
Da a wancan lokacin mun kama shi, mun riƙe shi da matsala, da sirrikanmu da yawa sun fita. Amma yanzu fa da lokaci ya ka gani ma muke. Yawwa, alhamdulillah. Mutuniya ce, na san yanzu faɗa ta kamo kifin.
Da kyau.
Salamu alaikum. Afiya. Yawwa, na san yanzu komai ya daidaita ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya? Na ji kana salati, me faru?
Anisa ta bata. Kuma kaga Anas bai zo hannunmu ba.
Ya aka yi haka ta faru?
Alhaji, akwai sakacin Asiya. Dan a mota ta bar Anisa ta fita ta yi waya da ƙarsa. Tana dawowa ta tadda babu ita, an ɗauke ta. Ƙarza da Amingo kuma ba su ga Anas ba.
Wannan shine wasa bayan wasa. Ɗayan biyu ne, ko dai Zainab ce take taka wasanta, ko kuma Anas Ya buɗe katin wasan shi. Idan yana takaman sarkin Kubuja ne a hannunsa, to ni sarauniyar caka ce a hannuna.
Ke ni fa na duba ko ina a cikin makarantar nan ban ga Malam Anas ba.
Ah, ikon Allah. Sai ka ce mai layar zana? Tunda muka zo ɗazu ya wuce ciki, ni kuma na tsaya ana. Ni dai ban ga sa'an da ya fito ba, sai dai fuka-fiki yake da shi. In dai ba fuka-fiki yayi bai tashi sama, ta ina kenan ya wuce?
To wai ke akan wani dalili duk kika tada hankalinki haka? Me yasa kika damu sai kin gan shi?
Wallahi ni ma ban san dalili ba, kuma gashi na tafka kuskure, ko nan ban sama ban karɓa ba.
Kin ga ƙawata, kwantar da hankalinki, kin manta ne a nan makaranta yake koyarwa? Ai gobe ma zai zo.
Shikenan ma, ni ma zan dawo gobe.
Tabɗi jam. Wallahi ƙawata kin kamu, haƙiƙa kin faɗa tarkon su.
Oh, mu je.
Ga wacce ta zo tare da Anas ita kaɗai. To shi kuma ina ya makale? Asiya ta gaya mun baya cikin makaranta. Duk yadda aka yi, Anas ya san cewa muna bibiyarsa. Ina ganin abin da ya kamata na yi, in koma gidan amarya.
Wai ba kowa a gidan ko?
Kai, shi ne ke ta wannan leƙe-leƙen dama sai ka ce baƙuwa? To kwantar da hankalinki. Ni kaɗai ce a cikin gidan nan. Alhaji ya fita, ita ma kuma wannan yarinyar ba ta nan. Hajiya, me labari, me kika zo da shi?
Ai ko na zo miki da labari. Domin yau na gano inda wannan shegiyar da Alhaji ya haifa.
Kamar yaya?
Kwantar da hankalinki ki sha labari. Zauna.
Ke kuwa ya aka kika samu wannan labarin, kuma wace yarinya ce?
Abun a kusa da yake yake, amma rashin sani ne kawai. Shin za ki iya tuna kamo mu daga Saudiya? Muka dawo, muka kama gida a Yola wuri Hausa?
Hajiya Sakina, maganar shekara 19 fa kike a baya.
Gaskiya ne.
Ina jin ki.
To idan baki manta ba, akwai wata rana muna zaune a ƙofar gida, wata mata zo ta wuce da jaririya a bayanta tana kuka.
Kai, rayuwa kenan. Hajiya Sakina? Allah sarki, jiya ba yau ba. Wai tsohuwa ta tuna wani abu. Wallahi in na tuna rayuwar mu ta Saudiya ko, kar ki so ki ji yanda hankali na yake ɗagawa.
Kai bari, lokacin duniya bata juya mana baya ba. Wallahi, ni wai ina hotonmu da muka ɗauka a Taif ne?
Hoto yana nan, yana nan a cikin album a cikin gida. Ai wannan ganin hoton ma ciwon kai ne, to kullum ka riƙa tunawa kai ba koma za ka yi.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba,
Tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi Muna maraba da kowa a kowane lokaci.
fatan alkhairi.
Mun gode.
Salamu alaikum al'ummar musulmi. Kafani shururul jinni wal insi man nafa dujal baghi wal asaib nur Mustafa. Kafani makar al makirin wa khaydhum qafa durr wal basani wal jafa. Wal zaman zikr al habibi wa alayhi salatu llahi masharikul kafa. Sunana Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Ina masu matsalar shafar aljanu ko kuma matsalar aure ko kuma matsalar aihuwa, ina masu fama da matsalar rayuwa ko kuma rikicewar al'amura kamar sammu, jifa da sauran abubuwa na wanda ibdali sihiri ne yake maganin su. Ina masu son su yi aure amma abin ya gagara. Ina mata masu fama da matsalar rashin aihuwa ko kuma wasu abu na jefe-jefe wanda yake ba su damuwa a cikin rayuwarsu. Ina masu fama da matsala a cikin harkokin kasuwancinsu. To ga nesa ta zo kusa. Ni Dr. Sharif Salisu na zo muku da taimako na magunguna kala daban-daban wanda ba mu muke yi ba, Allah ne yake yi. Kuma insha Allahu idan aka zo za a samu nasara kuma za a samu waraka cikin yardar Allah. Saboda haka duk wanda yake son ganin mu ko kuma yake son yi mu'amala da mu zai iya tuntuɓar mu a nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba, ko kuma a tuntuɓe mu a nan ban waya kamar haka, ko kuma ta layin WhatsApp ɗin mu kai tsaye. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
فغادرت أوطاني وأهلي وأسرتي.
Ke baiwa Allah, yaki ke zo mana. Yaya lafiya kike tafi kina kuka baiwa Allah ga ya a hannu?
Wallahi cuta na aka yi.
Cuta kamar yaya?
Wallahi wani saurayi na ne ya cuce ni.
Inna lillahi, kin ji ko? Kin ji irin ta ko Hajiya Sakina? Ba ni labari. Wannan mutumin wane ne shi kuma ina yake?
Sunansa Alhaji Umar. Shekara 3 muna tare da shi. Ya ce zai aure ni ya gudu ya bar ni. Ni marainiya ce. A hannun wani gurgu nake. Shi ma tsinta na yayi ina jaririya. Bayan na girma, ya zo ya bani labarin rayuwata yadda ya tsince ni. A shekarar da ya rasu, wani Alhaji Umar ya zo ya sa min wani abu a cikin sha ya lalata min rayuwata. Wata 3 da haka da faru, ya zo da samu ciki. Har wajen sana'arsa da je, ya wulaƙanta ni ya kore ni. A haka na haƙura na je na zauna har na haifi wannan yarinya. ‘Yan uwana suka guje ni.
To kin ga ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, kina ji na? Kin ga nan mu duk mata ne ƴan uwanki. Wannan gidan da kike gani mu ma kamo mu aka yi daga Saudiya aka watso mu. Shine muka kama ni da ƙawata muke zaune. Saboda haka za mu taimake ki daidai gwargwado da ke da abin da yake tare da ke. In Allah yadda kuma sai mun taimaka miki kin ga wannan mutumin ko a ina yake. Share idan ki ki daina kuka. Tashi mu shiga. Tashi.
Yarwa ki saki jikinki, ki ɗauka mu ƴan uwanki ne na jini.
Gaskiya dai kam. Gaskiya abin da ya kamata kenan. Wallahi biki ji yanda nake ji ba. Yanda kika san abin da ya faru da ke kamar ni ya samu. Ina jin ciwon abin. Ai ciwon ƴa mace ne, ƴa mace ne. Yanzu kina da hoton mutumin da ya yi miki wannan abin?
Gaskiya ba ni da tabbas ina da hotonsa.
To za ku ki bani hoton. In Allah ya yarda ne miki alkawari sai na nemo inda wannan mutumin yake. Ɗan ina ne tukunna shi ma tukun?
Tun dai na ji kuma na cewa ɗan Kano ne amma ban san inda yake ba.
Ta ma kwana gidan sauƙi, mutumin Kano ne? Ni ne miki alkawari sai na nemo shi. Kuma in Allah ya yarda sai ya yi nadama abin da ya aikata miki. Ke na miki alkawarin sai ya durƙusa a gaban ki ya roƙi gafararki. Kai, oh Allah gwani.
Wai ina ma ta shiga ne ni ta ajiye ya a nan take. Firdausi! Firdausi! Ikon Allah. To wai ina ta yi ma? Kai, yanzu haka ma yunwa take ji. Sakina, ya haka? Ya lafiya na ganki a haka?
Wallahi ta ɓaci mala, ta ɓaci. Ina harƙallan da muka yi nan, to ta tashi.
Inna lillahi wa inna.
Yanzu 'yan sanda sun baza ko ina neman mu suke yi. Ina uwar yarinya ba ta yarinya ta je ki tattaro kayan.
Yau wannan uwar yarinya ke kuma Sakina ta ajiye ya ta gudu ita ma shegiyar yarinyar nan da muka taimaka. Kin ji ko?
Ba wannan ba, ta shiga tattaro kaya. Ki zo mu tafi mu gudu mu bar garin nan.
Ai zan barin gari ya kama, riƙe riƙe ki gani. Tafiya ai ta zama dole. Jira ni. Ai ko ba zan taɓa manta da wannan matar ba. Kuma ba zan manta da abin da na aikata akan wannan jaririyar da ta bar min ba. Saboda har yau har gobe duk lokacin da na tuna, har yau har gobe ina nadamar abin da na aikata akan yarinyar nan. Kuma duk lokacin da na tuna wannan abin, Sakina, sai na zubar da hawayena.
Ni kaina da kika bani labarin wai bayan mun dawo Kano wani gida kika shiga, daga yin fitsari kika bar masa yarinya kika gudu, sai da na yi takaici.
To ya ke so in yi, Sakina? Ke kanki kin san a lokacin nan ban isa in je gidanmu da wannan yar ba, saboda ku ba ni da mafita cewa za a yi cikin shege ne na haife ta.
Tabbas ba makawa. To yanzu ki sani, maman Hafsan da kika ba mu wannan gidanki na GRA ita ce matar da kika kai ma wannan jaririyar, kuma ba wata bace wannan jaririyar face dai wannan Hafsar da take aiki a cikin gidan nan naki.
Ke Sakina, ta ya kika gano wannan abin?
Salamu alaikum.
Dama wannan shine shirinki? Me yasa tun farko baki gaya min cewa so kike mu karbo ƴanmu mu gudu ba? Wai shin me ya faru kika ɓace a asibitin Yola lokacin da na kai ki haihuwa? Wace alaƙa ce tsakaninki da wannan mutumin har ya ajiye ki a gidansa a matsayin mijinki? Kuma ya baki komai na jin daɗi. Ni kuma kika ce baki sanna ba a matsayina na mijinki na auren sunna. Aure kuka yi kan aure ko kaka?
Mu gudu ga su nan.
Karza. Karza, yaya abinda na faɗa muku ya tabbata ko? What? Waye wannan waye? Kuma da wace irin mota ya zo? Shit. Sanchos. A karo na biyu Sanchos. To lallai lokacin da ya kamata a yadda ƙwallon mangwara a huta da ƙuda ya yi. Wani titi suka bi? Ok, shikenan ba matsala. Zan sa a tare su a gaba. Karka damu. Hello? Kuna ina?
Hafsa, ya aka yi kika daɗe a waje biki dawo ba? Biki samu makarantar ba ne ko kuma kin samu?
Na samu makarantar, ƙawata ce ta tsayar da ni muke ta yin hira.
Eh to gaskiya ne, haka ne, an daɗe ba a haɗu ba. Dole a zauna a sha hira. To yanzu kin san abin da zaki yi? Ki je kicin, abincinki yana nan, ki ɗauka ki je ki ci ko?
A'a, bana jin yunwa yanzu, sai dai zuwa anjima.
To ko ƙawar taki ce ta cika miki ciki yau?
Ba haka bane, kawai dai na gaji ne, so nake in ɗan yi wanka in yi bacci kafin zuwa anjima sai in taso in ci abinci.
To shikenan Hafsa, ba matsala.
Ki je ki kwanta ki huta ɗin. Hajiya, ina jin ki bani labari. Ta ya aka yi kika gano cewa wannan yarinya Hafsa ita ce wadda na kai wa maman Hafsa?
Gidan da kika ba maman Hafsa, an yi biki a makwabtansu, kuma na je bikin. Ina tare da maman Hafsa, aka tsinci jariri a ban ɗakinsu. Wata matar ne ta shigo ta ajiye musu ba a sani ba. Jin haka ne maman Hafsa ta ba da labarin shekara 19 baya. Wai ita ma wata ta taɓa kawo mata jaririya ta gudu ta bar mata. Hasturan da yake jikinki daga kamanninki sai da ta zayyana mana. To bari ki jin gaya miki, har da hoton da kika ɗauka jaririyar sai da ta ba mu labari. Kuma ta ce ta ba mu Hafsa hoton. Hatta abun arziki da kika mata na kuɗi da gida sai da ta ba mu labarinsu. Kuma ta ce kina kama matuƙa da matar da ta kawo mata jaririya ta gudu.
Cabɗi. Lalle ta tabbata cewa wannan yarinyar ita ce jaririyar da aka kawo mu muna Yola. Aiko kin ga tunda haka ne? Wallahi Hajiya Sakina, zan bincike ɗakin yarinyar nan Hafsa. Zan duba tabbas in ku har na tabbata na ga wannan hoton da na ɗauka da ni da ita, to ya tabbata wannan yarinyar Hafsa ita ce 'yar gidan Firdausi.
To dakata ma Hajiya, yanzu abun tambaya nan, ina Firdausi? Tana raye ko ma ta mutu?
To in ban da abinki Sakina, ta ya za a yi in sani? Hmm? Ke kin sani fa tun daga ranar da ta ajiye jaririyar nan ta gudu, ni ko a hanya ban sake ganin ta ba.
In dai tana raye, da izinin Allah za mu sake haɗuwa da ita. Domin fa har yanzu Hajiya biki cika mata alƙawarin da kika ɗauka mata ba.
Hajiya Sakina, inda rai da rabo, in Allah ya yarda in dai muna raye a doron ƙasa, sai na cika wannan alƙawarin.
Rabin jikina na kewa.
Ni fa ba na hito don in hira da kai ba. Kawai ka faɗi abin da ya kawo ka.
In ban da abinki, wa ya san rana inda za ta faɗi?
Yanzu yanzu na ka bar ƙofar gidan nan, idan ba haka ba zan maka ihun kwarto.
Asabe, ni zaki yi ihun kwarto?
Farar Leda.
A'a, Sadiya, yaushe aka sauka a gari?
Yanzu yanzu nan da rata a gari kenan.
To amma kuma na ga kina ta sauri, hankali ranki a ɓace.
Ba dole ka gani a fusace ba?
Hajiya Uwani, ya kuma za ki kulle gidan? Abokiyar zaman taki bata nan ne?
Kwarai kuwa.
Ashe cin amana ƙawarki kika yi.
Akan me zaka dinga shige wa mijina? Gani ne yana wanke-wanke da kansa. Na karɓa na taya shi abin da ya kamata keki.
Kowa ya tsaya iya matsayinsa, ba ma buƙatar wani taimako daga gurinki.
Ai kawai dan ni banza ne, amma da tunani zan zama mijin naki.
Ni ma fa 'yar zamanin nan ce, ba za ka iya raina min hankali ba.
Ai kawai ka tsaya ka more rayuwarka.
Farar Leda.
Zan je in fara gamawa da su tukunna in dawo ke, tunda gidanmu ɗaya da ke zan yi maganin ki ne tunda ke ce tsohuwar munafuka.
Ni za ki ba ajiyar jaka? Wallahi kuɗin ma zan iya gargala sun sa musu ashana, ƙyanta ashana in ƙone.
Kana kashe ta!
Ke haba haba, me haka? Ya isa dan Allah. Yanzu zan sa DPO ya tafi ya daure ki.
Sai na bi gidajen unguwan nan gaba ɗaya na ƙona shi da wuta.
Kai, ka fi jira.
Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki don kawo muku wannan shahararren fim mai suna Farar Leda. Mashirin shirin Rabiu Zakin. Labari tsarawa Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ka tsuke bakinka, idan kuma ka ƙi wallahi zan biyo mata bayan gida.
Ni na gaji da wannan masifa.
350,000.
A wannan gunduma ta maka nuna min gidan 350,000.
To billahi allazi la ilaha illa hu kin taro maji.
To shikenan ba komai, za ka yi bayani a police station.
Kai raka raka da shi, ka samun shi a kai.
Farar Leda.